Safiyar yau yake kwance bisa makeken gadon shi na alfarma, yana baccin sa hankali kwance ba tare da yayi tunanin akwai wasu abubuwa masu muhimmanci da Allah ya halicce su dan su a rayuwarsa ba. Sallah ita ce abu mafi muhimmanci na rayuwar ɗan adam da Allah ya halicce mu domin ita, kuma ya umarce mu da mu yi ta da kuma kiyaye ta, kuma ya sanya ta ta zama wajibi ga kowane mutum musulmi namiji da musulmi mace kuma. Ya umarci mu bauta masa da ita a cikin yanayin safiya, rana da kuma maraice. Sannan ya sanya mana ita a bar kiyayewa a cikin dare ga bayinsa masu neman tsira a gobe alƙiyama. Yayin da shi wannan saurayi mai suna Ra'is da ke kwance tun daren jiya yana shararar baccinsa har izuwa yanzu da ƙarfe 1:30 na rana yayi. Tunda ya soma yin baccin ya ɗauki sallah a bar wasa kuma ba a bakin komai ba a wajensa. Mutuƙar yana abubuwan da ya ɗaukar wa kansa, mutuƙar abubuwan da ya ɗaukar wa kansa shi ya kawai ya maida suka zama wajibi a gare sa. Wato na jin daɗin duniya da rayuwarsa, to tabbas baya tuna duk wannan abu mai muhimmanci da aka halicce sa don su, kamar sallah. Ra'is haifaffen ɗa ne ga fitaccen ɗan siyasar nan da ya yi ƙaurin suna a ko'ina, ƙauye da birni da ke cikin garin Kebbi, mai suna Alhaji Suleiman Saddam. Wato SS Sada, kamar yadda aka fi saninsa da shi. Wanda yanzu haka shine ɗan majalisar da ke riƙe da wasu yankuna daga cikin garin. Shi mutum ne mai matuƙar faɗin rai, izza da kuma son kai, ga nuna isa. Ganin yadda ya samu wani ɗan ƙaramin cikin cokalin mulki a duniya, sam baya da tausayi ko imani ga duk wanda ya nemi shiga gonarsa, balle bibiyar al'amuransa. Idan kuma ya sa abu a gabansa, to tabbas sai ya cimma burinsa da muradansa a kai, sannan hankalinsa yake kwantawa. Shi yasa abokanan hamayyarsa ke matuƙar shakkunsa tare da girmama sa. A wani ɓangaren kuma babu shakka ko tantama, kusan rabin halayyarsa ce ta yi tasiri a rayuwar babban ɗan nasa, wato Ra'is, da yake matuƙar so fiye da komai a duniya. Shi dai in dai akan Ra'is ne zai iya aikata komai kuma zai iya ɓatawa da koma waye. Tsakaninsu da shi sun koma tamkar bawa da ubangidansa. Ya shimfiɗe dukkan rayuwarsa saboda wannan shi ɗan nasa, shi yasa yake yin duk abin da ya ga dama kuma yake duk abin da yake so a cikin garin ba tare da shakku ko tsoron kowa ba. Hatta hukumomi da manyansu da ƙanana girmama su suke yi, kuma sam ba sa shiga cikin al'amuransa. Duk wani ji da kai da mugun hali na mahaifinsa ya gado sa, ko ma na ce yana neman ya zarta sa saboda sabon jinin samartakar da ke yawo a jikinsa shi. A ɗaya ɓangaren kuma na rayuwarsa, shi da mahaifinsa akwai wani jigo a tattare da su da a koda yaushe ke neman ganin ta saita rayuwarsu zuwa kamilalliyar rayuwa mai cike da nagarta da mutuntaka. Ba kowa bace jigon face mahaifiyar Ra'is mai suna Hajiya Hafsat. Mace ce da duka ɗabi'unta da halayyarta sun sha bamban da namijin nata da shi kansa ɗan nata da ta haifa. Shi yasa duk lokacin da take tufkarta akan yaronta sai ya zama na mahaifin nasa ke warwarewa, har yake alakanta ta da rashin son ɗan nasu da son takura masa, wanda shi sam baya son hakan da take yi. Ra'is shine babban ɗansu wanda bai daɗe da jimawa da dawowa daga ƙasar Paris ba bayan kammala karatunsa na masters a can. Fitowarta kenan daga cikin ɗaki sanye da hijabi bayan ta kammala sallar azahar, tana bitar azkar a bakinta, ta nufo katafaren falon da ke liƙe da ɗakin nata, wanda ya ci ado da kyakkyawan kujeru masu matuƙar ɗaukar hankali kalar blue da ratsin ruwan ƙwai. A saman katakon jikinsu sai ƙyalli suke yi, hatta labulayen da ke jikin ƙofofi da tagogin falon kansu duk blue ne. Kai kusan komai ma da ke cikin falon kala ɗaya ne wanda ya yi matuƙar yin kyau fiye da tsammani. A gefe kuma ga wata irin makekiyar TV da ke liƙe a jikin bangon ɗakin daga arewacinsa, wacce idan kana kallo zaka ɗauka mutanen da ke cikinta za su iya fitowa ne. Ɗaya daga cikin kujerun da ke falon ta nema ta zauna, fuskar ta ɗauke da murmushi tana kallon ɗan autan nata da ke zaune yana kallo ba tare da ya san shigowar tata ba. Hannu ta ɗora a kansa ta ce, "Sannin ka Abi, anya ka yi sallah kuwa?" Sai a lokacin ya ɗago kai yana kallon ta ya ce, "A'a momi, ban yi ba. So nake fim ɗin nan ya ƙare, wallahi ya haɗu sosai." Subhanallah Abi, da bakin ka kake faɗar haka?
Da alama baka tsoron Allah ya yi fushi da kai ko ma ya ƙona ka ne ko? Momi ya faɗa a shagwaɓe, irin an takura sa ɗin nan. Ta yi saurin dakatar da shi haɗe da ɗaura fuska. Zan matuƙar saɓa maka idan na kuma jin wata kalma ta fito daga bakinka. Maza ka tashi ka je ka shiga toilet ɗin ɗaki na ka yo alwala ka tafi zuwa masallaci, ta faɗa haɗe da kausasa muryarta. Daga ƙarshe hannunta riƙe da remote ɗin tana ƙoƙarin kashe kallon haɗe da hararsa. Sorry mommy, ya faɗa tare da wucewa yana langabar da kai alamun ya ji haushin kashe masa kallon da ta yi. Murmushi kawai ta yi haɗe da cewa Ubangiji Allah ya shirya min kai Abi, ya raba ka da wahala. A gabanta ya wuce bayan ya gama alwala tare da cewa momi na tafi. A dawo lafiya, ta bashi amsa a taƙaice. Bayan mintuna 10 da fitarsa sai gashi ya dawo. Har lokacin tana zaune a falo inda ya barta tana faman tunane-tunane. Muryarsa ce da ta jiyo ta fito da daga duniyar tunanin da ta shiga. Mummy, wai yaushe Daddy zai dawo ne? Har ka gama sallar? Ta bashi amsa tana ƙoƙarin gyara zamanta akan kujerar. I mommy na. Kafin ya ƙara cewa wani abin, ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar cewa Daddy ba zai dawo a satin nan ba, sai wani satin insha Allah. Lafiya kake tambaya? Kamar kwai ya fashe masa a ciki. Haka ya zo ya zauna a kusa da ita yana faɗin. Shi yasa ni bana son daddy na, na fi son ki momi. Kullum ke kike tare da mu kina kula da mu, amma shi daddy ko muna son ganin sa baya zama. Momi, wai ina yake zuwa ne da baya son ya zauna da mu? Baya so ya zauna da mu mu yi fira da wasa da shi. Kullum abokanai na sai na ji suna cewa babansu yayi musu abu, ya siyo musu abu kaza, ya kai su wani waje. Amma ni ko kaɗan daddy na baya yi min. Kullum sai dai wasu su dinga yi min abin da ya kamata a ce shine yake yi min. Ko dai baya so na ne? Ka daina faɗar haka Abi, daddyn ku na son ka mana, yana wajen aikin shi tare da sauke haƙoƙin mutane da ke kansa, shi yasa hakan ke faruwa. Ka san fa nauyin al'ummar da ke kansa ba ƙarami ba ne ba, shi yasa hakan ke faruwa. Kuma dole ya jajirce sosai domin ganin ya sauke nauyin su. To amma momi, a'a Abi, ya isa haka. Da ka dawo ka ga yayanka a waje ko a masallaci? Ta faɗa tana ƙoƙarin basar da wata tambayar da yake neman ya jefo mata. Shigewa yayi a jikinta sannan ya ce a'a momi, ban gan shi ba ne. Oya maza tashi ka je ɗakin shi ka dubo min shi, idan yana ciki ka ce masa ina kiransa. Da gudu Abi ya tashi ya nufi ɓangaren yayan nasa. Yana shiga falon yayi tsaye yana dudduba ta ina zai hango shi. Ganin baya nan ne yasa kai tsaye ya shiga cikin uwar ɗakin nasa. Hango sai yayi kwance a bisa gado kudindine cikin wani lallausan bargo fari da ya sha adon jajayen fulawoyi a jikinsa. A hankali Abi ya taka zuwa bakin gadon yana faɗin yaya, yaya. Sau kusan uku yana kiransa amma bai tanka masa ba kuma yana jin sa. A na huɗun ne da ya sake kiransa ya amsa masa cikin wata iriyar murya da ke nuna baccin bai ise shi ba. Sannan ya ce masa yaya Ra'is, wai ka zo in ji momi tana kiranka. Nan ma ƙyale sai yayi bai tanka sa ba, ya ci gaba da jero hammarsa ta cikin bargon saboda wata iriyar azababbiyar yunwar da yake ji, amma nauyin baccin ya hana tashi. Ganin haka yasa Abi ya hau kan gadon yana ƙoƙarin janye bargon. Ra'is yayi saurin riƙewa tare da cewa ka je ka ce ina zuwa na ce ko? To ka tashi mana yaya, an fa yi sallar azahar a masallaci. Da yake a nan masallacin da ke katafaren ƙofar gidan nasu suke yin sallolinsu. Ai kuwa a fusace Ra'is ya daka masa tsawa yana faɗin yaushe na fara wasa da kai ne Abi, zaka wuce ne ko sai na tashi na ɓalla ka gida biyu? Banza kawai mai kan kwakwa. Ya karasa maganar yana sake jan bargon tare da kudundunewa a ciki. Cikin jin haushin kiransa da mai kan kwakwa da Ra'is yayi, Abi ya sauko daga kan gadon yana ƙunƙuni ya nufo ƙofa kamar zai fita. Dan ɗaga murya Ra'is yayi yanda zai iya ji sa. Sannan ya ce masa ka rufe min ƙofar ɗaki na. Bai ƙarasa rufe baki ba Abi da ashe ya dawo cikin ɗakin. Kawai ya ji sa a saman jikinsa. Sannan ya yi wani yunƙuri ya ji bakinsa a daidai kunnensa da ƙarfi yana faɗin yaya ka tashi momi na kira. Wani irin juyi Ra'is yayi sai ga Abi da ke ƙoƙarin guduwa a hannunsa. Tura sai yayi cikin bargon tare da matse sa gagagam a jikinsa yana sakar masa rankwashi a kai. Wato na zama abokin wasan ka ko? Ni zaka raina wa wayo ko? To bari yau na fasa wannan kan kwakwan naka, na ga wanda zaka sake yi wa rashin ji da shi gobe. Cikin wata iriyar wahalalliyar murya Abi ya saki ƙara ya kai masa cizo a hannu saboda azabar matsa da rankwashin da yake yi masa. Yayi saurin sakin sa yana faɗin wash ni ka ciza? Daidai lokacin momi da ke zaune ta ji sautin ƙarar Abi, da sauri ta isa sashin Haɗe da turo ƙofar ɗakin. A yadda ta riski ɗakin a hargitse da kuma breakfast ɗinsa da aka kawo masa har lokacin na ajiye a gefe, alamun ba a taɓa shi ba ma. Gashi ta hango su kwance a cikin bargo kamar yadda ta bar shi da asuba. Hakan ya tabbatar mata da tabbas ɗazu da ta tada shi sake komawa yayi kwanciyarsa. Cikin ɓacin rai ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin tana faɗin, "Ra'is, kar dai ka ce min a kwance kake har yanzu. Inna lillahi, wannan wace iriyar rayuwa ce haka?" A hankali ya shiga yane bargon da ke lallaɓe a fuskarsa. Kyakkyawar fuskarsa ce ta fara bayyana da ke zagaye da gashi baƙi ƙirin, yayin da cikar gashin yasa ba za ka iya cewa ya kwanta a fuskarsa ba. Amma kana gani ka san ba kaɗan yake samun gyara ba. Matsakaitan idanuwansa farare ƙal da suka sirka da jaja-jaja saboda baccin da ya sha, ya buɗe ya zuba su akan fuskar mahaifiyar tasa, yayin da ya fara motsa ɗan ƙaramin bakinsa da ya jawur tamkar wadda aka shafa wa jan baki. Yana magana a hankali tare da haɗa hannayensa biyu, yana sakin wata iriyar doguwar miƙa. "Wayyo momi, wallahi baccin ne yayi min nauyi, ban ma san rana ta yi haka ba." Ya ƙarasa maganar yana sake danna kan Abi da hawaye suka jiƙa masa fuska sharkaf a cikin bargon. Da sauri ta ƙaraso bakin gadon tana yaye bargon, ta riƙo hannun Abi. Ta sako da shi daga kan gadon tana duban Ra'is cike da mamaki da takaici ta ce, "Ra'is, dama ashe kai ne ke cin zalin yaron nan da na jiyo ihunsa?" Sinna kai yayi a ƙasa tare da haɗe yatsa yana sosa bayan hannun shi. "Shikenan, ka kyauta, na gode, ka ji ko? Da fatan dai kayi sallah azahar," ta faɗa tana kallon cikin idanuwansa da son gaskata abin da take zargi. Yana ƙoƙarin saukowa daga kan gadon ya ce mata, "A'a momi, ban yi ba, yanzu nake son haɗawa da asuba na yi duka." Wata iriyar ƙara momi ta saka mai cike da firgitarwa. "What?" ta faɗa tare da cewa Abi ya je shashen ta, tana zuwa. Yana fita ta rufe ido ta yi ta zazzaga masa faɗa, ranta duk a ɓace. Cikin wata iriyar tafiya da ke nuna san baya da wani ƙwari a jikinsa ya nufo inda take da zimmar taɓa ta. Ta yi saurin ja da baya tana yi masa mugun kallo, don ko tantama babu ta san akwai abin da ya sha. Tana wannan tunanin ta ji hannunsa a saman kafaɗarta yana faɗin, "Momi, sorry, dan Allah ki saki ranki, ba wani abu ba ne ba. Yanzu nan zan rana masu fa duka." Wani irin wawan mari ta ɗauke su da shi har guda biyu. Hawaye na zubo mata a fuska, sannan ta sa hannayenta ta ture nasa da ke kan kafaɗinta. "Tur da halinka Ra'is, har yaushe ne zaka girma ka san haƙoƙin Allah da ke kanka? Ka sani fa kai fa ba ƙaramin yaro ba ne ba. Tuni aka manta da an buɗe maka naka littafin. Duk abin da kai za a rubuta a ciki, mai kyau ko mara kyau. Haka kuma Allah zai tambaye ka kuma ya yi maka hukunci a kansu. Aljanna da wuta duk suna jiran ka, kuma dole ɗaya zaka shiga. Me yasa ka zaɓi yin wasa akan abin da aka halicce ka dan shi? Kuma za a fara yi maka hisabi da ita. Ra'is, me yasa ka zaɓa wa kanka wannan rayuwar? Bacin ba ita na ɗora ka akai ba. Me ya laifina na zamowa mahaifiyarka da na yi? Me yasa ka zaɓa wa kanka wannan rayuwar da duniya za ta zage ni na haihuwarka da na yi?" "Momi," ya faɗa kansa a duƙe, ya dafe kuncinsa da hannu. Duk rashin ji da rashin mutuncin sa babu abin da ya tsana a duniya sama da ɓacin ran mahaifiyar tasa. Hakan yasa yake jin wani kunci a zuciyarsa ganin yadda ɓacin rai yasa take zubar da ƙwalla a kansa. Zubewa yayi a gabanta ƙasan gwiwoyinsa yana mai bata haƙuri. Ta yi saurin ficewa daga ɗakin ba tare da ta ko saurare sa ba. Ya jima a wajen a duƙe, idanuwansa sun yi jajir kafin ya miƙe ya shuri gefen gadon da ƙafa yana faɗin, "Shit." Toilet ya faɗa ya fara watsa ruwa. Yayo alwala, lokar kayansa ya buɗe ya ciro jallabiya sannan ya saka ya tada sallah. Sai da ya tabbatar ya rama sallolin sannan ya fito ya nufi shashen momi. Zaune ya iskota tana ɗaurewa Isha kanta da ta gama tsifa. Ta kasa ɗaurewa, fuskar nan tata babu walwala ko kaɗan, musamman da suka haɗa idanuwa da Ra'is. "Ina wuni yaya Ra'is?" Isha ta faɗa tare da miƙewa ta bar falon. Har ta kusa fita ta ji sautin muryarsa da bata sa ran zai amsa ba. Yana ce mata, "Lafiya ƙalau Isha, dan Allah ina so ki gyara min ɗaki na." To, ta amsa masa da shi a taƙaice tare da ƙarasa ficewarta tana gunguni. Shi kuwa a gaban momi ya zube yana gaishe ta. Ta ɗauke masa kai kamar bata ji ba, ya shiga bata haƙuri kamar zai yi kuka, amma ta yi buris da shi. Da ta ga zai dame ta ma sai ta miƙe za ta bar wajen, yayi saurin riƙe mata hannu.
Please mommy, dan girman Allah ki yi haƙuri, na tuba ba zan ƙara ba. Ta jima tsaye tana kallon sa kafin ta koma kan kujerar ta zauna. Gaba ɗaya mamakin rayuwar ɗan nata take yi da yadda rauninsa baya ɓoyuwa a duk lokacin da ya ga ɓacin ran nasa. A duk lokacin da ya ga Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta shiga yi masa faɗa sosai akan ya daina wasa da sallah kuma ya daina miyagun halayyarsa da yake yi ba ta so. Tun tana yi masa faɗan da zafi-zafi har ta koma yi masa nasihar da za ta kashe masa jiki. A zahiri kam jikin Ra'is ya yi sanyi sosai, amma a zuciyarsa babu abin da yake yi sai sakawa da warwarewar wajen da yake son zuwa casu shi da abokanansa a can cikin wani ƙauye da ake kira Ambursa. Ganin yadda jikinsa ya yi sanyi ne ya sa Momi ƙarƙare nasihar tata da cewa, Ra'is, ba son ka ne bana yi ba, kamar yadda a koda yaushe mahaifinka ke ƙoƙarin nuna maka. Kawai so nake yi ka zamo yaro na gari, tunda kai ne babba a gidan nan, ta yadda ƙannenka za su dinga koyi da kai ka gani. Hannunta ta ɗora saman sumarsa da ta yi wani tozo daga tsakiya tana ɗan janta, sannan ta ci gaba da cewa, kaga wannan askin na banzar, na faɗa maka bana so ka daina yi, amma ka ƙi. Idan ka bari raina ya soma ɓaci a kansa, to da kaina zan sa almakashi na ciccire maka shi gaba ɗayan shi kuma. Don haka tun wuri ka je ka gyara sa idan kana son mu zauna lafiya da kai. Insha Allahu momi zan gyara, kuma zan je a rage min sumar in dai hakan zai faranta miki rai. To da dai yafi maka, cewar momi. Amma a ce yaro girma kake yi, san babu hankali a tattare da kai. Ni da nake fatar a wannan shekarar a ce ka sama wa su Aisha da Abi anti, zuwa wata shekarar sai dai a gani da ɗan jikalle na a hannu. Tunda kansa yayi a ƙasa yana ɗan murmushi haɗe da sosa ƙeyar kansa ba tare da ya ce komai ba. Murmushi ita ma ta yi da ɗauke kanta gefe tana ƙwallawa mai aikin ta kira. Mama Karime, Mama Karime! Cikin sauri ɗan dattijuwar matar da ba za ta girme wa momon ba ta fito a wata ƙofa da ke can gefen falon, ta zube a gabanta tana faɗin, gani ranki shi daɗe, barka da rana, ta faɗa cike da girmamawa kanta sunkuye a ƙasa. Yawa Mama Karime, sannu da aiki. Na ce a je a kawo wa Ra'is abinci, kin gan shi nan ko karyawa ina ji bai yi ba fa. Dago kai Mama Karime ta yi ta dubi Ra'is cike da barkwanci ta ce, Asha Alhaji, Asha na Alhaji, ka kai wannan lokacin baka sa abinci a bakinka ba? Dago kai yayi suka haɗa idanuwa da ita. Ya balla mata wata iriyar harara da ta sa bata san lokacin da ta saurin miƙewa ta bar wajen ba, tana faɗin, to Hajiya an gama. Momi da tana kallon abin da ya faru tsakanin Ra'is ɗin da ita, ta yi murmushi har ƙwaƙoranta na bayyana haɗe da cewa, ka ganka Ra'is, Allah ya shirye ka, wai har yaushe dai zaka daina yi wa Mama Karima haka? Fi sabilillahi ina laifin matar nan, ina laifin kuma wanda yake kula da kai har da zaka zabga wa tsohuwar mutane harara haka? Ka daina gaskiya, ni san bana son wannan bakin halin da kake yi. Ya haƙuri momi, Allah tsohuwar nan ta fiye shishshigi da iya yi, kuma ni bana son haka, shi yasa kike ganin ba ma jituwa da ita. Ra'is ya faɗa haɗe da miƙewa ya nufi kan dining inda ya hango Mama Karime na jera masa abinci. Tana ganin ya kusa ƙarasowa ta bar wajen jiki na rawa. Momi da ke kallon sa ta ce, oh Mama Karime, wannan rawar jiki haka na meye? Ki je ki shashin ki fiddo da abincin da kika kai masa na safe ɗazu, dan yana can yadda aka kai sa. To Hajiya, Mama Karima ta ce tare da barin shashin cikin hanzari dan ta ƙi jinin wulaƙanci irin na Ra'is. Ya jima a zaune akan dining ɗin yana latsa wayarsa kafin ya buɗe kulolin ya zuba abin da yake so ya fara ci hankali kwance. Bai fi minti 5 da farawa ba ya tura abincin gefe sannan ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Ra'is ya ji Momi ta kira sunansa. Tana kallon abincin da ya ture da ke kan dining ɗin. Na'am Momi, ya amsa mata yana ci gaba da chat da abokinsa mai suna SK da za su je wajen casin a tare. Yana mai ƙoƙarin dawowa cikin falon. Har ka yi me? Na ƙoshi Momi, ya amsa mata a taƙaice ba tare da ya ɗago kansa ba. Jin bata sake cewa komai ba yasa ya juyawarsa ya bar falon. Ita kuma ta ci gaba da kallon wani American film da take kallo a wata tasha. Daidai da zai shiga ƙofar ɗakin nasa ya ci karo da Isha. Ta fito riƙe da tawul ɗin da ta yi masa goge-goge. Za ta shanya a saman ɗan korido ɗin da ke sadaka da shashen nasa da na Momi. Yauwa na gode Isha, ya faɗa yana yatsa na fuska ba tare da ya kalli inda take ba balle ya ji amsar da za ta basa. Ya shige ɗakinsa abinsa. Yar hararsa ta yi kamar za ta yi kuka don ta tsani wannan gyaran ɗakin da yake sata. Wani kallon jin haushi ta bisa da shi haɗe da jan guntun tsaki tana faɗin, Yasin.
Yasin, zama ka daina ne, wallahi bari Daddy ya dawo. Allah boarding school zan ce a maida ni. Haka karo kullum mutum baya da aiki sai saka ni masa gyaran ɗaki, sai ka ce wata matarsa. Wallahi Allah ni na gaji, ba zan iya ba. Haka ta yi ta surutunta har ta ƙaraso shashin na Momi, tana ci gaba da mita haɗe da turo baki gaba. Inda sabo Momi ta saba da jin hakan a duk lokacin da Ra'is ɗin ya sa ta gyaran ɗaki. Don haka ko yanzu da take yi sai da ta bi ta da addu'ar Allah ya shirye ta ya raba ta da wahala, ba tare da ta tanka mata ba. A ɓangaren Ra'is kuwa, yana shiga ɗakin nasa ya faɗa toilet. Ya yi wanka da sabulayensa masu matuƙar ƙamshi da tsada, gaba ɗaya sai da ya bi lungu da saƙo na jikinsa ya wanke su. Kai ka ce wani mace ne, don in dai wajen iya gayu da ƙwalisa ne, to dole a kira su da lamba ɗaya. Kusan mintuna 25 ya ɗauka kafin ya fito, saye da rigar wanka da tawul a jikinsa. Sai faman ƙyalli fatar jikinsa take yi, don kuwa shi ba fari ba ne sosai kamar 'yan uwansa, haka kuma shi ba baƙi ba ne ba. Ƙaraso ya yi gaban madubi da ke cikin ɗakin ya goge sumar kansa. Sannan ya bi ɗaya sauran jikin nasa ya goge, ya shafe su da daddaɗan mayuka masu matuƙar ƙamshi da tsada. Tada sumar kan nasa ya yi, sannan ya shafe su da kalolin mayukan da yake gyara su. Nan take suka ƙara sheƙi da wani ƙyalƙyali mai ɗaukar hankali. Sosai ya ƙurawa kan nasa idanuwa ta cikin madubi haɗe da yin wani shaƙiyin murmushi. Don ko ba a faɗa ba, shi kansa ya san ya yi kyau sosai. Tun kafin ya ida shiryawa ya ƙarasa bakin wardrobe ɗin, ya ciro kayansa, wasu ƙananan riga da wando masu kyau da tsada. Sannan ya buɗe wani gefe daga cikin wardrobe ɗin, ya ciro duk abubuwan da yake buƙata.